Babban lauyan nan mai suna Femi Falana ya fito ya faɗi gaskiyar magana akan satar ɗanyen man fetur da ake a Najeriya. Idan ba ku manta ba, kwana 3 da suka gabata na yi muku bidiyo nake ce muku an gano wani pipe da ake amfani da shi wurin satan ɗanyen mai daga babban matatan man fetur ɗin Najeriya. Wanda wannan pipe ɗin an yi connecting ɗin shi daga wannan babban matatar har zuwa bakin teku, kuma a ƙarshen bakin pipe ɗin har da wajen loading motoci da yawa a wajen. To dai Femi Falana ya ce da rainin hankali a wannan satar, bara ku ji daga bakin shi.
NNPC had acquired a software 7 years ago to monitor and track every tanker loading fuel in Nigeria. And that software, that system was installed with about 50 billion naira. Now, why are you not using the mechanism in place?
Well, Femi Falana ya ce shekara 7 da ta wuce an siyo wani software mai kimanin kuɗi biliyan 50. Amfanin wannan software ɗin shi ta lissafa duk wani mai da aka yi producing a rana, sannan kuma ta gane duk wata hanya da ake amfani da wajen fitar da mai ba tare da ka'ida ba. Ya ce maganar wai a ce ana satar fetur shekara 9 da ta wuce da raina hankali a cikinta. Shin ba a amfani da software ɗin ne? Shin an cire software daga cikin matatan ne domin a yi almundahana? Ko kuwa ɗaya daga cikin ɓarayin ne ya ƙi bada cin hanci shine yanzu ku ba ku tona masa asiri? Me ra'ayinku akan maganar da Femi Falana ya faɗa? Kuna ganin da cewa an san da su kawai shiru aka yi, ko kuma ta iya ba a san da su ba? Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaki ƙasa ta Najeriya.